Zuri'a Biyu, littafi na 34. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wannan suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 34. A littafin da ya gabata, littafi na 33, mun dakata ne daidai inda Abba ya ce, "Haba Dini, kar ka bani kunya mana, sai ka ce ma ba ɗan zamani ba. Ka shiga kai browsing mana, ko ma ka tura a social media ɗin nan naku, ai ba za ka rasa jin wani abu akan garin ba, ba za a rasa ma wanda ya sani ba. You can browse more about garin." Shamsuddin ya buɗe baki cikin farin ciki da mamaki ya ce, "Oh Abba, lallai ka gwada min tsohon hannu. Kai tsohon hannu ne a boko. Wallahi Abba, san ma lissafi na ma bai kai nan ba. Duk tunani na ma da na kwana yi kenan, sai gashi nan daga magana da kai an samo solution." Abba ya ce, "Ka manta kana magana da tsohon malami ne?" Duka suka kwashe da dariya. Tun daga lokacin Shamsuddin ya fara bincike akan Ishiya Langwa, kama daga Facebook groups da dai sauransu. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim Gawata, wanda ni Abubakar Sadiq na Mejuwa nake karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wasu membobi na group ɗin mu da masoyanmu. Washe gari da ƙyar Farida ta iya tashi a kan gado don tsabagen tsamin jiki, ta lallaɓa ta watsa ruwa, ta yi sallah, ta zauna inda ta yi sallah, ta zabga uban tagumi tana tunanin rayuwa. Can ta tuna da wayanta da Cib ya ƙwace, hawaye ya zubo mata, ta fara tunanin inda za ta sami wayar. Haushi da tsanar mutumin da yaron shi ya darar mata. A ɗaya ɓangaren kuma, in ta tuna za ta je aikin ginin nan, sai gabanta ya fara dukan uku uku, tana sharan hawaye. Ta fara tunanin mahaifinta da son shi ya kama ta da tabbatar wa kanta in fa ba ta yi aiki ta samu kuɗi ba, ba yanda za a yi ma ta sama mishi kuɗin magani. Don haka ma ta saka wa ranta jajircewa akan aikin nata. Tana jin tafiyan Cib yana buga ƙasa yana jan takalmi, gabanta ya hau dukan uku uku. Bata san ma yawan tsoron da take wa Cib ɗin ba, ko gilmawan shi ta gani ko ta ji muryan shi sai ta shiga tashin hankali. Sanda ya fita hankalinta ya dawo jikinta, ta ci gaba da tunanin da ta saba yi. From nowhere ta ji saukar rankwashi a tsakiyar kanta, kwas, kafin ta dawo hayyacinta ta ji wani wanda ya fi na farko, kuma a daidai inda ya mata na farko. "Wayyo Allah, zan mutu," ta faɗa dabe da kanta. Da ta ɗago kai cikin fargaba suka haɗa ido, tsaye yake ƙiƙam riƙe da sandan shi, ya ce, "Wato kina zaune a gidana ba za ki dinga zuwa kina gaishe ni da safe ko ba ko? Daga yau kullum ƙarfe 6 ki zo ki gaishe ni, in ba haka ba ni da ke ne." Har ya juya zai fita kuma ya juyo ya ce, "Munafuka, wato har waya ne ma da ke ban ma sani ba ko? Kin ɗauka ma ba zan sani ba?" Ya ɗaga sandan shi ya kwaɗa mata akan ƙashin gwiwanta. Kwas, ta dafe gurin. Idonta a rufe don azaba jin dukanta ba kaɗan ba. Hannun gaba ɗaya ma ya tsage kamar ma ba a jikinta yake ba. Ta jima hannunta ma bai daina mata zugin da yake yi ba. Kuka take yi tana tsine mishi a zuciya. Maman Solo ta shigo da kof, ganin Paris na kuka ta tsaya cak a tsakiyar ɗakin, cikin tausayawa ta girgiza kai ta sunkuya kusa da ita ta ce, "Ki haƙuri, kin ji, zai wuce kwanan nan. In ji gashi kunu ki karɓa. Mu wuce ko?" Tana miƙa mata kwaf ɗin kunu. Karɓa ta yi cikin godiya ta fara kurɓan kwaf ɗin a baki, sai dai kan jin taste ɗin kunun ya sha bamban. Ido ta fito da shi waje, kunu ne aka dama mai kauri da tuwo, ya fi ma kama da starch. Babu suga a ciki, kamar ma ta zubar da na bakinta, ta tuna fa in fa ta zubar fa ita kan babu samun abinci sai a wajen aiki. In sun yi sa'a irin na jiya ma. Don haka ma ta rintsa idonta ta kafa kwaf ɗin nan a bakinta tana haɗiyewa direct ba tare ta sauke kwaf ɗin ma ba, har ya ƙare tana sauke kwaf ɗin kunun nan ya haura mata kamar za ta yi amai. Ta fita ta wanko bakinta tana addu'a kar ta yi amai. Da ta tuna ma dadinta da gidansu, ta faɗa kan katifa tana sauke numfarfashi. Hannu ta ɗaga sama ta fara jero addu'a kamar haka. Ya Ubangiji Allah, sarkina mai share min hawaye na, gatana na yau da kullum, ya Rabbi, ina tawassali da sunayenka kyawawa, ina kama kafa da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, dan girmanka, dan ƙarfin mulkinka, dan rahamarka, dan Mala'ikun rahama, don daidaituwarka akan al'arshi, don ƙabanka, ya Rabbi ka fitar da ni a cikin wannan uƙubar da nake ciki. Ka ba wa mahaifina lafiya, ka yafe min kurakuraina. Na san ni mai laifi ce, ya Allah ka yi min sutura, ka yafe min, ka fitar da ni daga cikin wannan hali. Ta shafa, miƙewa ta yi ta saka kayan aikinta da Maman Solo ta bata jiya, suka wuce wajen aiki. Matsananciyar ciwon kai Faris ke fama da shi tun azababben rankwashi da cibiya mata. A haka ta yi aikin har yamma kafin na aka sallame su suka dawo gida. Bayan sun canza kaya, Maman Solo ta ce, "Mu je wajen mai magani mu mishi magana." Gidan bokan abin tsoro wanda ma aka fi sanin shi da boka abin tsoro. Suka wuce rafi ƙanana guda biyu, hanya kawai dai abin tsoro ne. Suna shiga suka ci karo da kawunan skeleton na dabbobi, ga yadi fari da zagaye da wajen, sai ƙwarya da yawa cike da wasu abubuwa. Faris na tafiya kamar za ta kece a guje don tsoro. Suna ƙarasawa cikin wani ƙatoton mutum guntu mai ƙaton kai ya fito, jikin shi duk zani, ga idon shi na hagu da Wike da farin fenti, kayan jikin shi ma ja ne. Paris na ganin shi ta ji marar ta ma kamar ma zai tsage don fitsari, da ƙyar ta matse fitsarin ba su fito ba. Suka kwashi gaisuwa, Maman Salo za ta yi magana ya dakatar da ita. Ƙwarya ya ɗauko ya miƙa wa Paris, ta wanke hannayenta da fuskanta, ta ninniƙe mishi, ya zuba wa ruwan ido. Na wani lokaci ya fara karanto wa Paris abin da ya kawo ta. Babanki ne yake kwance babu lafiya, kuma asiri aka yi mishi don kar ma ya tashi. Dan uwansa ne ya mishi asirin. Ya yi amfani da kunkuru ne. Babban dutse ya ɗaura a kan kunkurun, in har ba an ɗaga wa kunkurun nan dutsen ba, mahaifinki ma ba zai taɓa tashi ba. Ya ƙyalƙyale da dariya da ƙarfi sanda ya je. Dariyan nan da ya sanda jejin wurin gabaki ɗaya ɗauka da kuwansa. Paris ta kama Maman Solo cikin tsoro da fargaba. Ya yi ƙoƙari incantation. Ya ce, "My daughter, don't worry, nothing is beyond our ancestors." Ya yi kirari wa dodon tsafinsu, ya ɗaga ido sama yana ci gaba da irin abubuwan nan nasu. Shi kafin na mayar da kallon shi gurin Paris ya ce, "Za ki iya sacrifice da bakin akuya me ma? Za ki sadaka da bakin akuya da doya guda biyar, sai palm wine roba biyu, ɗaya ki ba wa matasa kyauta, ɗayan kuma ki kawo min. Magana na ƙarshe bayan kin kawo zai yi a'a ba haka ba ne. To akwai matsala mu ce. Magana na ƙarshe bayan kin gidan boka ne, babu kyau karanto abubuwan da za a yi, mu tafi kai tsaye. Har suka dawo gida hankalinta a tashe yake, sanda ma ta yi mintuna kafin nan ta ce wa Maman Solo, "Second mother, how can we such money for the wannan abun? I was sorry thinking about the money." Maman Solo ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "We are working. In less than a month we can gather it. Now we have 4,000, I think. If we have 30,000, it will be more than enough." Paris ta dafa ƙirji tana lissafin common 30K shine sai sun yi aikin ƙarfi na kwanaki da yawa kafin nan su haɗa. Ta tuna me aka yi ma aka yi ₦30,000, hawaye ne kawai zuba mata. "It is well, my daughter," Maman Solo ta ce da ita tana shafa bayanta. Paris ta share majina ta ce, "How can I get my phone?" Shiru Maman Solo ta yi tana tunanin risk ɗin da take ƙoƙarin ɗauka wa kanta. Ta ce, "Ina tsoro ne kar in ɗauko ma kaina damuwa. Amma dai zan ɗauko, in ya so in kin yi abin da zaki yi da shi sai in mayar mishi." Paris na son matar nan sosai don ma ba ƙaramin ƙoƙari take mata ba. Yanzu da babu matar nan ya rayuwa za ta kasance a wannan baƙin gari? Da sai ya fi haka muni sosai. Tunanin kyautatawa da za ta mata in ta bar nan take yi. Kwanaki na tafiya Paris ta fara gogewa da wahala. Kullum da safe in ta tashi sai ta ɗebo ruwa ta zuba bokati biyar kafin nan ta yi sharan tsakiyar gida, ta haɗa da ƙofar gida mai faɗi sosai, shimfiɗe yake da ƙasa mai laushi. Kullum take zuwa gaishe da Chief, rana dai ɗaiɗaya ne kan bata tsarabar rankwashi, don duk lokacin da ta je sai ta yi ba daidai ba, shi kuma zai gabza mata rankwashi. Da ta sunkuya ta gama gaishe shi sai ya saita tsakiyar kanta ya rankwasa da ƙarfi. Hakan yasa ba ta rabo da ciwon kai mai tsanani, har ma ta fara sabawa, don ma da shi take kwana take tashi, kuma ma haka take wuni cikin gida da gini. Sai dare yayi kan yakan fara yi mata ɗan sauƙi sauƙi. Wasu lokuta kuma yana hana ta ma bacci, wani lokaci sai dai ta dinga zuba ruwan sanyi a kanta. In ya gagara ta saka hannuwa duka biyu ta rungumi kan nata tana kuka. Da ta gane sai take tofa ƙulhuwallahu ƙafa bakwai a cikin ruwa ta sha ta shafa a kan. Tunda ta fara hakan take jin sauƙi sosai sosai, saboda ayar Alƙur'ani ba wasa ba. Maman Solo ba aikin gini kawai dai Ba aikin gini kawai take yi ba, tana taɓa ƙananan ayyuka don nema musu abin da za su ci. Wannan kuɗin aikin tarawa suke yi. Chief yana da awakai da yake kiwo a cikin gida, ya mayar da kula da su kanta. Kullum sai ta saka musu abinci, ta ba su ruwan sha, sannan duk kwana 3 take share kashin su. Lokaci zuwa lokaci tana zuwa yi musu ciyawa, ta ɗebo ta zo ta zuba musu. Bayan wannan ita ce ke yin itacen girki. Tun tana taka kaya ko ta ji ciwo a hannu da kaya, har ma ta saba da karya bishiya. Aikin da Paris ke yi bata taɓa tunanin ma za ta iya yin shi a rayuwa ba, kuma ta rayu kuma ta yi shi kuma ta rayu a doron duniya. Sai gashi tun tana yin ayyukan tana kuka, ta fara yi tana tunanin ko komai ma ba komai ba ne. Wani ranar Lahadi Chief ya shigo da baƙin leda a hannu, ya miƙa Paris da ke tsaye a garken awakai. Ta gama ba su abinci kenan, ta tsaya kallon su. Hankali kwance suke cin abincinsu har ma suka gama. Ta ce a zuciyarta, awakan nan sun fi ni gata da kwanciyar hankali tare da ‘yanci a cikin gidan nan." Jin saukan sanda a bayanta, ta yi sauri ta ɗaura hannuwanta a bayanta tana sosawa. Da sauri ta sunkuya tana gaishe shi bisa umarnin shi. Bai amsa ba, ya nuna ta da sandan shi ya ce, "Ke mai ya ce ko? Kin zuba wa akuyoyi na ido kina ƙare musu kallo, kalan ki cinye musu kurwa. To sun fi ƙarfinki." Bata ce mishi komai ba, addu'a take kar Allah ya sa ma ya kuma buga mata sandan nan nashi ko rankwashi. Ta yi sa'a kuwa bai buga mata ba, ya miƙa mata ledan hannun shi ce ta dafa mishi, zai yi baƙi ne, ya ba ta awa 2 ta tabbatar kuma ta gama. Jiki na rawa ta karɓi ledan ta buɗe spaghetti guda uku. Sorry, spaghetti guda ɗaya. Yana fita ta hura wuta, ta kai awa guda tana ƙoƙari ya ƙi kamawa, da ke babu kalanzir. Da ƙyar dai Allah ya taimake ta ta saka wani roban maman Solo ya kama. Ba tare da wani tunani ba ta ɗaura sanwar farin taliya, tun da ma abun da aka bata kenan. Gaba ɗaya ya kwaɓe don ma bata iya dafawa ba. Ruwa ya yi yawa, ta rasa ma inda za ta yi da shi, haka ta bari ma sanda ma ya shanye ruwan tas. Tana ƙoƙarin sauƙewa ya shigo gidan yana washe baki ce, "Ta gama?" Kai ta ɗaga ba tare da ta iya magana ba saboda hayaƙin da ya cika mata ido da maƙogoro. Hon ɗin mota ta ji da ƙarfi na ɗan lokaci can Solo ya shigo cikin shiga na alfarma kamar ma ba shi ba. Ya ƙara ƙara wayewa ya yi kyau. Kallon banza ya yi mata, ya taɓe baki ya ce, "So this thing is still here? Na manta da ke a rayuwana." Paris bata kula shi ba, ta leƙa ƙofar gidan ta ga motan ta don tana da tabbacin nata ne. Ai kuwa dai shine, ko abu ɗaya ma ba a canza a jiki ba. Laɓewa ta yi tana ƙarewa motan da ya zama mallakinta da take shiga ta yi iskancinta da ta ga dama a ciki, ta zagi wanda ta ga dama, ta mari wanda ta ga dama. Ta yi murmushi ta dawo ciki da sauri kafin nan ta yi wani laifin. Ko in ce kafin ta yi wani laifi. Kwala mata kira Chief ɗin yayi, ta shiga da sauri ta durƙusa a bayan kujera. "Baki karɓin baƙi ba ne? Ina abincin?" Da sauri ta fita ta ɗauko flask ɗin da ta juye a ciki ta shigar. Jira yake yi ta yi serving ɗinsu. Sannan ma ya mata magana serving ɗin cikin tsawa. Jiki na rawa ta ɗauki plate da spoons ta fara zuba musu taliya, tana tunanin ina miyan yake, amma ba ta da wannan tambaya. Sanda ma ta gama zubawa suka fara kallon kallo, yana mata kallo ina miyar ma shine take mishi. Ran shi ya fara ɓaci ya ce, "Da me ma zan ci?" Ta zara ido ta ce, "Cikin ina na ɗauka ma akwai miya ne." Kallon banza ya mata ya ce, "Lallai ma yarinyar nan ma kin raina min wayo. Wato don kin nuna min ke yar iskar birni shine ma za ki dafa min abin da na baki ko? Baki aiki ne? Dan me ba za ki cire kuɗin aikin ki ki ce fa ne ba? Dan kin gore na sai spaghetti shine ma kike kyashin ƙarasa cefanen ko?" Ya ɗaga sandan shi ya hau kwaɗa mata a duk ilahirin jikinta. Ta fara ihu tana karewa kanta, tana kare kanta, tana kuma ihu. Tana kuma jin azabar zafi da ciwo ya fi ma na kullum azaba. Ta miƙe tana neman hanyar gudu, Solo ya saka mata kafa ta faɗi tim a ƙasa. Ya taka bayan ta ya ce, "Wato har yanzu ma banzan halinkin nan yana nan baki canza shi ba ko? Ina daidai da ke, na dawo kenan, sai mu ɗora daga inda muka tsaya tunda kin ce kunnen ƙashi ne da ke." Chief ya ƙaraso inda take dinga lafta mata sanda har ma yana ciza baki dan baƙin mugunta. Paris kasa ƙoƙarin tashi ta yi don azabar ciwon kai da kuma dannar da Solo ya yi mata. Maman Solon ce ta shigo riƙe da buhun wanki da ta yi a rafi. Da sauri ta yarda kayanta ta ture Solo, ta kama sandan Chief. Ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Ka ji tsoron Allah, abin da kake yi bai kamata ba. Me yasa kake kuntatawa yarinyar nan ne? Me ya taimaka? Me ta tare maka?" Ranta ya gama ɓaci har ma hawaye yake fito mata. Paris ta fara jan Ciki har ta zo ƙofar ɗaki, ta lallaɓa ta miƙe ta shiga ɗaki ta kwanta akan katifa tana sauke numfashi. Neman hawaye ta yi ta rasa, ba za ta iya cewa ga inda ma yake mata zafi ba, don ilahirin jikinta gaba ɗaya ciwo yake mata. Idon nan nata ya kaɗa yayi ja. Sai da yamma lis Mama Solo ta shigo ta zauna kusa da ita akan katifarta ta ce, "My daughter, stand up." Babu musu ta miƙe ta zauna. Kuɗi ta fitar ₦28,000 ta ce, "Kin ga kuɗin da muka ajiye, na ɗauki 2,000 a ciki na mana ƙaramin cefane. Na yi cinikin akuya da ƙyar na samu ₦23,000, 5,000 kuma zai ishe mu mu siya doya da palm wine. Kin ga zuwa gobe sai mu je mu kai mishi, koya kika gani?" Murna ya kama Farida, ta rungumi Maman Solo, sai yanzu ma ta samu daman zubar da hawaye. Ta ciro waya a cikin zaninta ta miƙa wa Paris ta ce, "Ki ɓoye shi da kyau, dan dai zai iya zuwa nema any movement, in kuma ya gani a wajen ki, daga ke har ni mun shiga uku." Hannun Paris har rawa yake ta karɓa za ta kunna, Maman Solo ta riƙe mata hannu ta ce, "Ke ba yau za ki kunna wayan nan ba, ki bari sai bayan nan in kin tabbata baya nan yayi nisa kuma Solo baya gida, in ba haka ba za a iya gani." Sai a lokacin Paris ta ce, "Kuma fa haka ne." Ta miƙe ta buɗe buhun masaran da ke gefe ta cusa a ciki ta koma ta zauna. Maman Solo na fita ta lallaba ta tashi ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah ta zauna tana yin addu'a. Chief da ya cika da murnan ganin ɗan shi sun gama cin abinci aka dafa musu suna ta dafa abincin da aka dafa musu suna ta hira, ya ɗaga yatsa ɗaya ya ce, "Wait, I have a surprise for you." Ya shiga uwar ɗaki da sauri ya fara binciken waya sama ko ƙasa ya nema ya rasa. Ya fara hargitsa ɗakin babu, ya hau kwala wa matar shi kira, da sauri ta shigo riƙe da roba. Kallon tuhuma yake mata, ta sauke kai ƙasa don ta san dalilin wannan muguwar kallo. Ya miƙa hannuwa ya ce, "Ba ni." "Me?" Ta tambaye shi gabanta na dokan uku uku. Ta dai daure ta ce, "Wai me zan baka ne?" "Wayar da kika ɗauka," ya faɗa da ƙarfi. Ta kifta ido ta ce, "Ba wayan da na ɗauka, ka duba a inda ka ajiye." Ta juya za ta bar ɗakin ya janyo ta da ƙarfi sanda ma ta kusa faɗuwa. "Ina yi miki magana za ki fita ki bar ni? How dare you walk away from me? Hmm?" Ya tsinka mata mari ya ce, "Na san ki, ke kika ɗauki wayan nan kika bata, ke ga mai tausayi ko?" Ya yi waje cikin fushi. Paris na zaune a inda ta yi sallah ta ji an shigo ɗakin kamar ma walƙiya, ba ta ji komai ba sai ta ji hannu a wuyanta an shaƙe ta. Ya haɗa hijabinta da wuyanta duka ya matse. Da sauri Paris ta miƙe tana ƙoƙarin cire hijabin jikinta, ya ce cikin kakkausar murya, "Ki bani wayan nan in ba so kike in hallaka ki ba." Idon Paris a waje tana ƙoƙarin mutuwa, ta girgiza kai alaman bata gani ba. Ƙara shaƙe ta yi da ƙarfi, ko numfashi ta kasa yi, shi kuma yana cizon haƙora. "Give me the damn phone." A hankali haske ya fara ziyartar idonta, can kuma ganin ta ya fara ɓacewa, ta tafi lus ta sume. Kanta ya kwanta a hannun shi, hakan bai sa ya sake ta ba, sanda ma ta ƙara mintuna a hannun shi bai damu ba ko ma ta mutu, ya yi jifa da ita ya koma ɗaki. Paris ta kai awa ba tare da ta san ma halin da take ciki ba, bata ma kuma san menene abun yi ba. Maman Solo ne da ta lallaɓa bayan ta san sun yi bacci ta ɗebi abinci don ma ta bata. Ta san kuma babu abin da Farida ta ci. A hankali take tafiya har cikin ɗaki, cikin mamaki ta ga Paris a yashe a ƙasa ta ajiye abinci ta ɗauka bacci ma take yi, ta fara tayar da ita. Ta ji ina babu ko numfashi, ta fara jijjiga ta, ai da sauri ta ɗebo ruwan sanyi ta kwara mata kafin nan ta farfaɗo tana riƙe wuyanta da ya sha mata matsa. Nan take ta cire hijabin jikinta tana shafa wuyan nata. Wuyanta ya yi laushi sosai har da ciwo a wurin. Ta fashe da kuka mai tsuma zuciya tana roƙon makanta mutuwa wannan yanayi da take ciki. Rarrashinta sosai Maman Solon ta yi ta ba ta abinci. Duk uban yunwa da Paris ke ji ta kasa cin abinci, jin kanta take kamar ma zai tsage gida biyu. Bata iya magana ba ko motsi. Sai ma kanta ya amsa, hannunta riƙe da kan nata. Maman Solo ta shiga ɗakinta ta ɗauko mata Sodrix ta bata ta sha ta kwanta. Ranar runtsawa ma bata samu ta yi ba, washe gari ne ta tashi da matsananciyar zazzaɓi, dole a cikin kuɗin maganin Emeka aka ciro ₦1,000 aka siya mata magani. Don sun je asibitin babanta an mata test, likitan ya baɗe wa idon shi da toka ya ce sai dai su siyi magani a waje, babu magani a cikin asibitin. Ba su samu zuwa wajen boka ba sai da mata warware. Paris ta dage sai jan akuya take ƙi ya ja ta ta ja shi, abun dariya abun tausayi. Maman Solo kuma tana riƙe da ƙwaryan kai ko dai na yi shirme a baya ne. To shikenan dai, ina ga za a kai ma boka ne. Palm wine ta ɗora a kai. Bayan sun isa shiri ne, bayan sun isa dajin ne ya yi wannan abubuwan kamar zuwansu na farko.
Ya ɗauko magani ya miƙa mata, ya ce da hannunki za ki mishi aiki da shi. Ki jiƙa ruwa ki bashi ya sha. Sai ya miƙa mata wani gashin jimina mai girma, ya ce ki dinga jagwalgwalawa da wannan kina baɗa mishi har dukkanin jikin shi yana samu. Ni kuma da ƙarfe 2n dare zan je in ɗaga dutsen kan kunkurun nan da aka danne a bayan gidan babanki. Can ya ihu ya ce kar ku manta, ba abun da za a bashi da ya danganci asibiti sai bayan awa 24. It is left for you. Ki san ma inda zaki. In har ma aka bashi wani abu, aiki ya lalace. Cikin murna suka bar wajen, duk da suna tunanin yadda za su hana a bashi maganin asibiti. Mama Salo ce ta haɗa mata duk inda za a yi. Za ta ɗauki matsalar gidan don ta san inda Chief ya zama addicted da dukan Paris, in ya shigo gida ba ta nan to dole ne ya neme ta ko don ma ya dake ta ya ji daɗi. Shamsuddin ya dage da cikiyar garin su Paris har Allah ya sa wani mutum a Facebook, friend ɗin abokin shi, ya ce ai ya san garin, shi ma ɗan jihar ne amma ba ɗan ƙauyen ba. Da sauri Shamsuddin ya chatting da shi a private, ya fara tambaya akan garin da inda maganin yake. Sanda ya samu information mai yawa ya yi wa mutumin godiya. Har sun yi sallama mutumin ya dawo ya ce manta bai gaya mishi ba, garin fa baƙi, visitors, ba sa shiga don ba su yarda da kowa ba, in kuma suka kama ka ba su yarda da kai ba yanka ka za su yi su cinye don suna cin mutane. Shiru Shamsuddin din yayi cikin sanyin jiki yana tunanin babban aikin da ke gaban shi. A hakan yayi godiya suka yi sallama. Ba zai gaya wa baban shi zancen cin mutane ba don tsab zai hana shi tafiya. Cikin dakewar zuciya ya fara shirye-shiryen zuwa garin su Paris. Shi dai ya yi shahada ko ya yi nasarar dawo da ita ko kuwa kashe shi. Tirka shi. Shamsuddin dai zai yi nasarar samo wannan yarinya ne ko kuma zai dawo zai zama gawa ne? Kun ga za mu dakata a nan wurin saboda a gidan boka ne aka je. Wannan fa tunanin shi na farko kenan, wato inda Shamsuddin ya tsaya. Ba mu san kwanakin da suka gabata kuma ya aka yi har abubuwa suka cakume ba. Wannan dai tunanin shi ne. Saboda haka za mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na sanar da ku cewar littafin ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji nake karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wasu bayan Allah mutane 11 kuma membobi na mu da masoyanmu WhatsApp group. Su ne suka ɗauki nauyin labaran nan, don ba shi kaɗai ba ne, zan ce muku labarai ne har guda uku. Wannan kuma na biyu ne ko? Mutane suka ɗauki nauyin wannan labarin kamar haka su ne: akwai Maman Khadija, jihar Kano. Mamar Khadija uwar goyon Ummi Ƙarama, ai Ummi Tsohuwa. Akwai kuma Zulaihat Shu'aibu, jihar Sokoto, a ƙaramar hukumar Gwadabawa. Akwai Aisha Muhammad Sani, ita ma a jihar Sokoto a ƙaramar hukumar Gwadabawa. Sai Hawwa'u Muhammad wanda take a Saudi Arabia. Sai Harira Isa wacce take a Edo. Sai Aisha Abubakar wacce take ita kuma a Oyo. Sai Mama Ansar wacce take a jihar na Niger State, wato a ƙaramar hukumar Kwantagora. Sai Hajara Benue, sai Maryam Abuja a birnin tarayya. Sai Fati Umar Kotono a ƙarshe da Maman Fati daga cikin garin Lagos a garin Yarabawa. To kamar dai da kuka ji, waɗannan bayan Allah su suka ɗauki nauyin wannan labari. Har kullum da koyaushe ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi. Fatan dai za ku gafarce ni na ɗan cinye mana lokaci da na yi a ba mu je inda ya kamata mu dakata ba, a muka dakata.